Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Daga aiki ne cuta ciki na jiki gata. Na yo sabo gidanmu duk zan alkinta.
Amma alaiki salam, barka da yamma, ya ƙoƙari a aiki. Masha Allah, na ce ya muka da ke ne, na yi da ke zaki turo min yar aiki kuma na ji ki shiru. Mun yi da ke zaki tura min yar aiki kuma na ji ki shiru, yau ya kamata fa ki turo ta. To shikenan. Da Allah ke ƙoƙari, da Allah ke turo ta goben Allah ya kai mu. Ok, to shikenan, na gode. Kika ce tana da matsalan ciwon ido? A'a, to ya kenan? Ok. Ok, to in tana amfani da glass ba komai. Eh, na gode. Yau, to shikenan, sai mun yi magana. Hakin sa da na fara fushi wallahi. Eh.
Alai wato.
Ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
Al'ummar sai dai addu'a. Duk ana ta kuka babu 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 kasuwa babu kasuwa. Amma aka haƙuri fa abun zai motsa kewa.
A sosai kuwa. Wato Alai Mato, kaga duk wannan kukan babun da ake? Wasu ba san ta ba. Wallahi ba kai da ba. To ni dai kaga daga ɓangaren mu ba wani abu da ya canza sai ma ci gaba da aka samu. So da dama can mu kafin ma mu kawo kaya ka san mu da bin ka'ida.
Madalla.
Ka'ida muke bi. Kuma ba ruwanmu da ƙazamar riba. Riba ko ta nawa ce ta samu karɓa ake.
Ina Alhaji Hamza. Wato duk wannan matsala ake ciki, wallahi Alhaji Hamza, idan mutum zai kiyaye hakkin Allah, ya kiyaye hakkin kansa, ya kiyaye hakkin masu zuwa ciniki gurinsa, wallahi ba mutumin da zai kuka da kasuwa a duniya. To amma abin baƙin ciki, yawa yawan mun nutse a cikin algus, ban ma san cewar algus ɗin mutum yake yi ba. Kaga ai kaga akwai matsala ai. Matuƙar zaka kiyaye wannan, wallahi ba matsala a cikin al'amuran ka na kasuwanci.
Wato duk ba ma wannan ba, ka san tintin nake son gaya maka. Akwai wata miliyan 7 da ka bayar. To kayan fa da aka siyo. Ka san nawa ne kuɗin yanzu? Miliyan 14,800.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Ka alhamdulillah.
Kuɗi da ka ba da su.
Duk kuma abin da ya dace a muna an yi.
Duk an fitar.
To alhamdulillah, masha Allah.
Wannan kuɗin mu ne, namu ne kawai.
To alhamdulillah. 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 Abin da nake so da kai, sha'anin kuɗi. In dai kuɗi ne wanda muke juyawa na kasuwanci wanda na wani a hannunka, to ku dinga ɗauka cewar naka ne. Kada komai idame ka. Babu wani matsala. Yanzu a cikin wannan miliyan 14 ka ɗauke miliyan 3 a ciki ka ajiye mu. Sauran na mallaka maka su ila yau kiyamati.
Kai. Allah saka da alheri.
Ba wani abu wallahi.
Allah saka da alheri Mato.
Ba wani abu.
Yaushe zaka shiga Bauchin?
Eh to ina sa ran da mota 14. To an sayas.
To alhamdulillah.
Ya matsa cewar sai na je, na ce ba sai na je ba.
Gaskiya ne.
Idan aikowa zai yi aiko.
To alhamdulillah.
To amma ya matsa cewar lallai lallai sai na je, to ina tunanin wannan satin mai zuwa insha Allah zan bi jirgin sama in je kuma abin ne kuma in dawo.
Alhaji kenan, to in banda abinka ogiyar ma ka je a mota balantana nan ina nan ina Bauchi.
A'a, ai ka san ita Ogere.
Ogiyar fa a mota fa kai.
Ogere hanyar.
Eh. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dama kayan mai gane da kasa. Eh.
A matsayin ka nawa? Na ce a matsayin ka nawa? A matsayin ka na wakilin mai gadi ko awa? Kan mata ka ta kai nan? Kawai babu siɗi ba saɗaɗa babu abin da ya haɗa ku da ita. Kana gadin gidan da take kawai daga an ce ta ji ciwo shine dan gulma ka ɗauko ni har da siyo lemo da ayaba. Waye ya taɓa ciwo a nan gidan ka masa wani lemo da ayaba? Za ta tashi ka bani guri. Tashi mana kafin ranka ya ɓaci. Tashi mana kafin ranka ya ɓaci. Munafunci. Kallani da kyau.
Ba mu da lemo da ayaba a gidan ne? Wani lemo da ayaba ta sabara.
Barka da rana. Ya aiki, ya yara. Alhamdulillah. Wallahi eh. Eh, ta zo, ga ta nan ma muna tare. A ta yi, ta yi. Eh, ta yi. Yawwa. Na gode.
Salamu alaikum.
To shi kenan. Yawwa. A gaishe min da mai gida.
Momi, baƙuwa muka yi ne?
Eh, mai aikin da na samu mana ne yanzu.
Oh, sannu? Wow, so beautiful. Me sunanki?
Sunana Zubaida.
Nice name. Daga wani gari kike? Kin yi makaranta ne?
Kana da hankali kuwa? Ka ɗauki ta ka kai ta guest room ka aje ta. Inda muke sauke masu aiki. Ka je ka dawo, kuma ina son magana da
To, Momi. Muje?
‘Yar aiki ce, Hajja ba ta yin zance. Kama kanta take, ko da yaushe ta alkince. Ba ta yin wasa, Hajja mai addini ce.
Dan tsaya mana. Me ma kika ce sunanki? Hajja ko?
Hajjo.
To, kin taɓa yin makaranta ne?
Eh, na gama secondary school.
Bayan nan gidan kin taɓa aiki a wani gidan?
Eh, to na taɓa aiki a wani gida, a can ma na samu matsalan idanu.
Gaskiya ne. Amma gaskiya kina da kyau, Hajja. Ai. Kuma gilas ɗin ma sai ya ƙara miki kyau. Amma ku dai Fulani ne da alama. Ko? To gaskiya kun raɓi Fulani ko Shuwa Arab. Aikinki ne ya isa, kina da kyau sosai.
Na gode.
Kin taɓa kallon kanki a madubi kuwa? Ko in kin zo kwalliya dai ba kiya duba madubi ina ga ko? Kawai kwalliya kike yi. To wata rana ki tsaya ki rufe idonki a gaban madubi, ki buɗe ido ki kalli zuciyarki. Ki kalli madubi ki yaba wa Allah da halittar da ya miki, gaskiya ke kyakkyawa ce.
Na gode.
Ki ajiye wannan a ranki. Gaba zai yi amfani. Zan gaya miki wata magana. Ga ɗakinki. Kin ci abinci? To ya kamata. Bari in ɗan samo miki abin da za ki taɓa ko?
Kama kanta take, ko da yaushe ta alkince.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Wallahi na ji daɗi da ban samu aiki a gidan nan ba.
Ke da Allah rufe min baki, sakarya. Dama can ke min aiki a gidan? Ba ficewa kike ki bar ni a gida ba? Ni nake aiki na tas cikin gidan nan.
Don Allah yaya bana aiki a gidan nan.
Kwantar da hankalinki mama ta samo miki 'yar aiki. Yanzu za ki huta abinki.
Wow, amma na ji daɗi. Umma daman tsokana ta ke yi.
Sangaltacce ai dole ki ji daɗi tunda ba kya son yin aikin.
Yanzu ma haka tana cikin ɗaki, za ki iya ma shiga ki ganta. Tana ma cikin ɗaki.
Na ce mun yana farfajiyar gidan sai na shiga. Wallahi ba ka ba ta.
Ah, Suleiman. Ya garin? To ya ka tsaya a nan kuma baka shigo ciki ba?
Ta zan shigo, ka san hajjar ku tana ciki kuma ka san ta taɓa gani da wannan yaran su Amira. Ai ka san da akwai matsala.
Suleiman, ai na ɗan kikkife ta na nuna mata cewa ba damuwa wannan ai yan uwa ne.
Wa yan uwa? Kai, Hajja fa ta fi ni ilimi. Hajja fa kada ka manta fa barista ce fa. Kada ka manta Hajja duk wani tana ganin mutum wanda tarbiyyar sa ba mutumin kirki ba ne ta sani ba. To ita za ka kwafe kawai sai dai ta ji ka wallahi.
To kai ma me kai ka gudu da su? Me kai ka gurin nan da wayannan yaran? Shigar su ban a gani an san ba mutanen kirki ba.
To ba su ne mutanen ne ba, kai ma kana ba mala da su.
Amma kuma dai ai bai kamata ka dinga yawo da su publicly ba.
Allah isa dai ba ta ciki.
Ana ciki mana.
To ya ga assignment ɗin nan na maka, don haka gobe sai ka je ka kai su meeting.
Kai mutum na amma kai ƙoƙari fa. Ina kai wannan din assignment ɗin nan?
Wallahi a Google ne wallahi.
Allah ya kiyaye ka mutum na.
Wallahi Google ne.
Kai gaskiya ya haɗu. Mutum na yayi wallahi kai bala'i fa. Kai kai kai. Okay, to yanzu kawai ka mun submitting. Ni ba zan samu damar yin submitting ba gaskiya.
Ban gane ba.
To ai ban gane ba ne ka gane. Na ɗan yi wani tarko ne a gidan kuma eh tarkon ya kusa kama kuciyar.
To ni zan kai ma amma sai dai in ka yarda tarkon nan za a kira ni.
A kai wannan kayan ba irin wannan kayan ba, a ba irin su Ruki baby ba ne. Wannan kayan kaya ne mai kyau mai mutunci alaji. Wannan kayan ai one battle one man alaji. A ba yawa ne a dinga sharing.
Ok, mu ya to mu kuma muka samu muke kiran kai haka haka ne damu. To an sha abinka ban yi su meeting.
A ya wani da Allah ya wani. Ka dai ban mun wannan damar da ni ma dan fara gwada daga baya kai ma shafke da ta uzuri alaji na Allah wallahi tallahi.
Ayo.
Shafke.
Amma wallahi da akwai matsala rashin zuwa makaranta da baka yi kwanaki Allah sai na faɗa maka gaskiya sai dai ka jawo shi na wallahi.
Ai ni tun da yarinyar nan sabuwa aikin nan ta zo na gaya ma kawai na ji.
Ya kake cewa je ku ba ka da lafiya ko ne?
Eh ta nake ciki na ne yake ciwo wani lokacin wallahi.
Wallahi in ban da ni mai laifi na a gurin hajja ko in ba yana tona ma Allah ya tsine mu.
A ya wane mutum na haba ya wane.
Sai baba, sai zuwa.
Yawwa. Kai mun samitin da Allah.
Na yo sabo gidanmu duk zan alkinta.
Kamar?
Mom. Assalamu alaikum.
Mama alaikum salam. Wannan irin shashanci ne, kuma ina hulan naka?
Mom, sani.
A haka za mu fita da kai?
Mami yau ni ba za ni school ba. Sport day ake yi yau ni kuma wasa bai dame ni ba gaskiya. Kawai ba za ni ba. Ban san wasa ni kawai yau ina gida.
Kamar? Idan har yau sport day ne makarantar ku suna sport, me yasa kai baka son kai?
Kaina ne yake mun ciwo wallahi mama. Kawai ki banni a gida yau ba inda za ni wallahi ko ku tafi kawai.
Ka tabbata kana ciwon kai?
Kaina ne mun ciwo mami.
To shikenan, ka duba drawer na na gado, akwai paracetamol ka ɗauka kai amfani da shi. Yau to sai mun dawo.
Mami
Aha, Jiddo? Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah Jiddo, dan Annabi. So uku kenan ko? Ki taimaka yau, ki taimaka min ki samar min abincin rana a gidan nan. Ki taimaka dan Allah Jiddo ki gyaran gidan nan. Jiddo kan da ba ni da abinci.
Za ta Za ta yi.
Jiddo! To. Abinci. Duk duniya ba na son in dawo wurin aiki ba ni da abinci. Sai na dawo.
To sai kin dawo momi. Sai kin dawo. Kai. Ke Hajja. Ki daina wahal da kanki da Allah, kawo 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 da Allah, haba. Nemi guri ki zauna. Kina ta wahal da kanki. Ke mai yanci ce. Ni ban ma san me yasa aka kai ki aiki ba wallahi tallahi. Ai ke baki kama da yar aiki ba. Ki saki jikinki yadda su Hajiya ba sa nan ɗin nan. Yanzu kamar ki ɗauka ma gidan naki ne kawai. Ke ce mai gidan. Kina ta wahal da kanki kina goge-goge. Ina Hajjo? Wai dan Allah me yasa ba za ki yarda da ni ba ne? Me yasa ki azabtar da zuciyata ne? Haba. Ki aminta da ni mana. Ke kin san fa saboda ke nake kin fita ko ina in zauna a gidan nan. Amma kuma ya za ki dinga min haka? Na fa ce ba za ni makaranta ba ne dan ke, kuma na san ke ma kin sani. To amma yanzu kin ga tunda babu kowa ina ta gaya miki, ina gaya miki. Haba dan Allah, please and please da Allah.
Ya Habibu. Ni fa ba zan iya soyayya da kai ba, na gaya maka.
Me yasa?
Saboda ni 'yar aikin gidanku ce.
Kai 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 kai. Ki daina ɗauka ke 'yar aiki ce, ki ɗauka ke ma 'yar gida ce. Haba. Kullum sai ki dinga yawo da wani hijabi ki lulluɓe jikinki, ki ɗan dinga buɗe jikinki mana. Haba. Ke kyakkyawa ce fa. Amma kina dumɗe jikinki. Da Allah ki dinga ɗan sa kaya fit mana. Me kika ce?
Ba komai ba, abin da na ci.
To dan Allah ki yadda da ni, ki aminta da ni. Ki daina ɗaukan kanki a matsayin 'yar aiki. Ki ɗauki kanki a matsayin ke ma 'yar gida ce. Tunda ina ƙaunar ki, to ki daina ɗaukan wannan a ranki. Please and please. Ya ke wani abu kamar wata ba wayayya ba.
Bari dai na bar maka ɗakin ka kwanta.
Lafiya ta ƙalau. Saboda ke na ce ba ni da lafiya.
Saboda ni kace ba ka da lafiya?
Ƙwarai. An yi ba abin da ba zan iya yi a kanki ba. Ko menene zan iya yi a kanki. Ke kullum cikin mayafi ne haka ne? Yara ne. Ki dinga buɗe jikinki mana, haba. Kullum sai kina kwance a kan gado ga ki a cikin gida a ɗakin ki kuma sai kin rufe jikinki. Sai ka ce ba wayayya ba. Look Hajjo, da Allah ki ba wayayya ce, kin gane? Wani abubuwan da yake yi duk made in da ne, ki daina su. An wuce gurin. Nan ba ghetto ba ne. Ki saki jikinki kamar gidanku ne nan. Ni fa na ce ina son ki kuma zan iya komai a kanki. Ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Kin san me nake so da ke? Dukkanin tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ƙoƙi. Duk inda aka je aka dawo, a nan za a tsaya. Gaskiyar magana, Ina so ki bani haɗin kai. Kin gane? Tunda gidan nan ba kowa. Ba wanda zai sani. Daga ni sai ke kawai. Kin gane? Mu ji daɗin mu. Da ni da ke.
Wallahi Habib, irin sannan kake mun?
To, wannan ai shine soyayyar. Ai wannan shine soyayyar. Ke me kika ɗau soyayya da? Ai wannan shine soyayyar. Mu ji daɗin mu da ni da ke. Gane? Ina so da Allah ki bani haɗin kai. Babu wanda zai ci ba wanda zai gani. Tsakanin ni da ke ne kawai. Yadda kike kyakkyawan nan. Ai babu wani namiji da zai ci ya saki a cikin ido ba zai ji zuciyarsa ta buga ba. Haka ba zai ji sha'awar ki ta kama shi. Shi ne ni ma ɗan miƙo ƙoƙon bara na ko za a ɗan cika min shi.
Ko in dai hakan ta faru kuma ka yaudare ni, ba zan taɓa yafe maka ba.
To ni ma ba zan taɓa yafe miki ba. In dai har kika cutar da ni kuma kika cutar da rayuwata.
Salamu alaikum. Kar dai Hajja yau ma bacci take bata yi girkin nan ba.
Ba ta yi girki ba? Ai ko da ta ga rashin mutuncin da zan shuka mata. Dan ni na gaji da ɗaga mata ƙafa.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, na san ma ta yi.
Kin ga, je ki kira min ita. Daga nan ki ce ma Habib ina son yanzu akwai maganan da ya kamata mu yi.
To shi kenan, bari in kira shi.
Me yasa nan ba nan baya tafiya?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Har kun dawo? Dama idon ki biyu ba bacci kike yi ba. Wallahi ba bacci fa nake yi ba fa. Yanzun nan muka dawo. Allah ya sa da kin gama aikin ki gaba ɗaya. Tabbijin aikan na shigo ɗaki sai na tabbatar da cewa na gama duk aikin gidan kafin na shigo. Yawwa, wallahi har na ji daɗi. Kin san ba na so in ga umma ta tana miki.
Wallahi.
Yanzu dawo wannan da kuka yi cewa ta yi in zo in kira ki. Ya kamata ki tashi mu tafi kar ta ga mun daɗe don ba na so da miki faɗa.
Gaskiya saboda wani faɗan ne kuma.
Habib,
Mama?
Na dawo na sa a kiran ka ne saboda ina son mai wata magana da kai. Me yasa kwana biyu baka zuwa makaranta?
Mama, ina zuwa makaranta mana. Ina zuwa makaranta.
Ya aka yi Mr. Badamasi baya ganin ka?
Shi Dr. Badamasi gaskiya abin da ya sa kwana biyu bana zuwa in gaishe shi. In na je yana bani kuɗi, ni kuma gaskiya bana son nauyin da nake ɗora masa, shi sa bana son zuwa gaskiya. Amma ina zuwa makaranta, shi ne dai kawai bana zuwa in gaisa.
Kana so ka ce da ni idan na bibiya zan tabbatar da kana zuwa.
Za ki tabbatar ma.
Baka missing lectures.
Bana misa.
Shikenan. Dama da muka gaisa da shi ne ya ce min kwana biyu bai ganka ba, sai na ce amma ko da yaushe kana shirya ka ce ka tafi makaranta.
Shi in na je kuɗi yake cewa zai bani, ni kuma gaskiya bana son ɗora masa nauyi, shi sa kawai bana zuwa gurinsa.
Yanzu ka zama big boy.
Momi kenan. Ina auta ne?
Na ce mata ta je ta kira yarinyar nan ta kawo min abinci jiddo.
Ta gama ne?
Wai san mata.
Bara in je in gani to ko ta gama, dan ni ma yunwan nake ji wallahi momi.
Mata na jin yunwa, maza na jin yunwa.
To ya za a yi, momi?
Wannan matsala ce da shi ko ina ya yawo. Ni kuma ba na son hajji ta za su same ni a gidan nan wallahi.
A'a. Kai me yasa wai ba ka son ka shiga ciki ne da Allah sai ka tsaya a nan gurin?
To ta zan shiga? Ka san fa ni fa mai laifi ne a gurin hajji, ku so kake na shiga kuma na ji kunya?
Hajiya ta riga ta manta da wannan abin, ka ki ganewa, ka gane, haba, ta manta.
Kai har yanzu baka yadda ba. Wallahi hajjiya ta fi ka wayo. Ta fi mu ilimi fa, kada ka manta fa master ne da ita fa. To ni yanzu duk ba wannan ba.
To yanzu dai
Abin da ya kawo ni gurin ka yau shine wallahi gobe muna da test guda uku duka kuma a gobe za mu yi su.
dama na san maganar makaranta ce ta kai, duk abin da ya kaka makaranta ce kawai take kawo ka.
To ai saboda ni mai son ka ne nake zuwa na faɗa maka, dan haka wallahi ya zama dole gobe ka je makaranta, in ba ka ba wallahi da akwai matsala.
To tarko na da na kafa kuma in ya da shi kenan. Eh mana.
Tarko, tarkon banza, tarkon ya fi karatunka ne?
Kai Alhaji.
Tarkon ya fi karatunka ne?
Tarkon nan ba zan yadda ya ƙwace ba gaskiya. Kai haƙuri.
To gaskiya ka fi ni tantiranci, iskancin kafi na yawa.
Haba mutumina.
Yanzu kai akan tarko za ka yi asarar test guda uku, duk ɗaya fatan marks fa. 30 marks yanzu ka losing ɗinsu?
Kai Alhaji. Ai wannan in ya ƙwace kuma na rasa shi har abada. Kaga wancan kuwa zan iya zana kari over, ba matsala kawai. Alhaji, ku zan muku addu'a Allah ya ba ku nasara.
Ok, kai yanzu akan iskanci ka yadda ka maimaita ta shekara kenan.
Kai kai Alhaji, Alhaji, ai ba zan bari tarkon nan ya ƙwace mun ba. Zan dai ma addu'a Allah ya baka nasara, an ka zana text ɗinka Allah ya sa ka ci. Amma ni dai tarkon nan ba zan bari ya ƙwace mun ba. Mutumi na, bari in shiga ciki dan ya kusa kamawa wallahi.
Ai ba kafin ma ka ce ka shiga ni zan tafi ai, ni ina da abin yi dan yanzu zuwa zan yi na ɗauki hand out ɗina ne ta karatun abin da zan yi gobe.
Allah ya sa ka haddace.
Amin. Sai an jima.
Allah ya sa ka haddace.
Allah ya baka sa'a kai kuma.
Ke ki ga wani shashanci. Yau gidan ma kenan shara ma ba zai samu ba. Jiddo! Jiddo! Ke Jiddo? Jiddo?
Daga aiki ne ga rayuwarta cikin hatsari. Daga aiki ne silar shigarta cikin garari.
Aiki ne ga rayuwarta cikin hatsari. Daga aiki ne silar shigarta cikin garari.
Hajjo!